Kallo da sauraron mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin tasharmu na Sunna TV, a cikin kuma shirinmu na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare, wanda yake zuwa muku kowanne sati a wannan tasha namu. Kamar kullum, ni wanda nake jagorantar wannan shiri, Bilkisu Abubakar Sambo, ina tare da Malama Juwairiya Usman Suleiman, wanda a daidai wannan lokaci, Malama, marhaban da sake saduwa a wannan sati.
Assalamu alaikum warahmatullah.
To, masha Allah. Masu kallo, kamar yadda dai wanda kuke bibiyan mu kuka san yadda muke shiri, mukan taɓo tambayoyin da kuke aiko mana, mukan duba kuma al'amura wanda yake faruwa a cikin al'umman mu domin mu tattauna. Kamar yadda sunan shirin yake, Mu Gudu Tare ne Mu Tsira Tare. Malama, wannan karo in ce za mu yi magana ne ko kuma za mu yi dube ga yadda bayan corona shekara 2 cus ba a je aikin hajji ba. To, cikin ikon Allah, wannan shekara Allah Ubangiji ya kawo mana saukin wannan al'amari har za a tafi haji.
Cikin ikon Allah.
Mahajjata ana ta tafiya. Mu dai ga mu a Najeriya har yanzu an ban fi da rabo ba. So wani irin shawara za ki ba wa mahajjata wanda za su bibiye mu, ba tun da dai ki ga a YouTube yanda wasu suna wurare za su gani, suna tabbata wannan abu in shiri ya tarar da su a can zai amfane su.
Ƙwarai da gaske.
Wani irin tun daga ɗaukan a ƙasar mu Najeriya, wace irin abu ake tsammani daga mahajjaci har ga zuwa isa da kuma Madina, aka fara isa Makka ne, yayi ne, wani irin abu ne, wannan shawara ga masu kallon mu a daidai wannan lokaci.
To, masha Allah. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Godiya tabbata ga Allah mai kowa mai komai, sarkin adalci, sarkin da babu wani sarki sai shi, alimul ghaibi wa shahada fa'alul lima yurid. Ya sake kaddara saduwar mu da ku a wannan tasha mai tarin albarka, wato Sunna TV. A daidai wannan lokaci na wannan program din namu na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare.
Tare haka.
Kamar yadda Hajiya Bilki ta bujiro da wannan abun, idan muka lura muka hanga cikin ikon Allah da musu shekara 2 da suka gabata, wato muna magana 2020, 2021 kenan.
21.
Shekara ta 2020 da kuma 2021 ba a yi aikin haji ba. To da har ana tunanin cewa 2021 kamar za a je aikin haji, aka zo kuma aka fara wani abu mai suna wai shi Omicron.
Na biyu.
Omicron, aka zo aka samu wannan
Yayin COVID.
Yayin COVID. To wannan dai kin san lokacin a 2019 bayan an dawo, a 2021 an samu alhazai wanda suka, kuɗin mutane na nan da yawa. Kuɗin mutane na nan da yawa, to ana ta ƙoƙari dai a ga yadda za a yi a gyara, a san me ake ciki. To cikin yanayi dai haka a gyara, ana ta COVID-19, alluran nan ana ta fama. To Allah cikin ikon za mu kudarsa har dai abubuwa ya tabbata. To amma dai a matsalar da aka samu shine ba a samu kujeru da yawa ba. Ba a samu kujeru da yawa ba. A Najeriya ina kamar an bata kujera ne 43,000 da wataƙila ɗan ɗori kaɗan aka ba wa Najeriya.
Ga kuɗi ya yi.
Wanda ina ganin mu a Bauchi kawai an bada kujera ne 1,200 da wani abu kawai aka samu. Wanda saɓanin haka mun san dai a Bauchi ana zuwa ma wajen 3,000 da wani abu. Wani lokacin zaki samu jirage da za a ɗeba alhazai 500 za a samu su bakwai ma kafin ta ƙare. Wani lokacin zaki samu bakwai na alhazai, na takwas ɗin ya zama na official. Wato kinga bana kawai ma jirgi uku ne kawai. Jirgi, kinga ko an samu bambanci. To gaskiya al'amari akwai mutane da yawa da ba su samu tafiya ba. Kuma wasu sun samu tafiyan, sun samu suna sa ran tafiya, amma sai aka samu matsala. Matsala na passport, an samu shortage ɗin passport bana sosai.
Sosai, sosai.
An samu shortage ɗin passport bana ƙwarai da gaske. Abin da ya faru shine an zo katin ma na wannan ɗin babu, na booklet ɗin babu. Kwata-kwata babu, an nema daga nan Abuja, in kika ga mutanen da suka dinga yi babu. Aka je, to wannan na farko kenan.
Sai da
Sai da rabonka. Abu na biyu shine an samu problem na shi, wasu ba su samu wannan, ba su yi dosage ɗin COVID-19 ɗin nan ba, ba su yi duka ba. Ba su yi booster ba, wannan yawwa, ba su yi wannan booster ɗin ba, ba su yi shi ba. So an zo an samu shi ma wannan an samu matsala. So wasu kuma an zo an samu su ma sun yi na bogi. Sun yi alluran na bogi na ƙarya, za ki samu yawwa, an yi alluran nan na ƙarya. Shi ma wannan matsala ne wanda aka samu. To abubuwa dai da dama haka. Sannan kuma an zo bayan da za a zo a tafi a alhazan kuma an kawo mutane wanda za su zo kuma su sake cross checking ɗinsu. To da extent wasu a cikin alhazan kuma aka samu mutane kuma still wasu suna da wannan COVID-19 ɗin, wasu kuma suna da matsaloli daban wanda kuma su ma ba samu sun tafi ba. Saboda haka aka sake samun shortage kuma na alhazai ba su tafi wannan. So gaskiya al'amari kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, Tafi haji kafin a hana ku. Yawwa, tun kafin a hana ku. To gaskiyan al'amari yanzu muna gani alamun ƙarshen duniya kawai, sai dai mu ce kawai manyan ne kawai ba su bayyana ba. To I could remember vividly, na je Umra September. Sai da muka je Umra muka dawo tukuna aka fara wannan hidima na Omicron, kuma aka sake rufe harami. To a daidai wannan lokacin zaki gani tsaro ba irin na yanzu ba. So abin da muke faɗa shine wanda dai taɓa zuwa Makka a shekarun baya da suka gabata, yanzu idan ya je ba irin abin da ya saba gani da zai gani ba gaskiya, Hajiya Bilki, ba irin abin da ya saba gani ba. Don haka abin da nake bawa alhazai shawara shine mutum kar ya tashi yanzu mu gani dai gashi nan ana je wasu kamar za su tafi Makkan nan sun zo kuma sun dawo. Wanda Allah ya sa zai tafi Makkan nan kamar zaɓaɓɓe ne wanda Allah ya zaɓe shi. Wanda Allah ya zaɓe shi. Don haka mutum ya ji tsoron Allah, ya kame kansa wajen tsoron Allah da bin sunnar ma'aiki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kar mutum ya je ya ɓata kuɗinsa, ya ɓata lokacinsa, ya kuma ɓata wa ƙasansa suna. Yawwa, ya ɓata wa ƙasansa suna.
Wasu su je kaman daman kawai.
To kin gani yanzu idan ba ɓatan basira ba, Hajiya Bilki, a ce mutum zai kama hanya ya je aikin haji, ya ce zai tara kaya zai je sata ne. Wallahi wasu sai ki samu sata suke zuwa yi a Saudi Arabia.
Shine abin da suke biya su je domin sa.
Yawwa. Wani ma biya musu ake yi su je su yi satan. Wasu biya musu ake su je su yi satan. Kin ga na farko? Abu na biyu da yake ɗaga wa mutane hankali shine zaki samu wasu za su tafi lalata za su je yi. Za su tafi lalata za su je yi. Wani lokaci zaki je ki samu wasu kowanne da irin abubuwan da yake kai su daban-daban. To mu sani cewa tun daga nan idan zaki tafi, yadda zaki tafi ko idan zaka tafi Makka, ya kamata mu lura da wani abu. Kar a dinga karɓan kaya ana ajiyewa. Akwai mutane da suke iya lodi, za a musu tsafi, misali, gani suke iya sosai kuwa, sai sosai, sai kiga sun ɗebo drugs, su ɗebo drugs, wani a musu wani kulumboto, su ga kamar ba za a kama su ba. Idan suka fahimci cewa za a kama ko kuma suna da tawaga, an kama biyu, an kama uku, sai kiga sai su samu wata baban Bafulatana ko samu wani ɗan babawo Bafulatana, suna ganin shi ba wayo, sai ce, "Baba, Allah zan yi fitsari ɗan," tunda in aka shiga wurin screening ba halin ka je ka ajiye jaka a wani wuri ka ɓoye, babu wannan halin. Sai su karɓa jaka sai a baka, sai dan Allah ɗan riƙe min ɗan jaka na, da Allah bari in yi fitsari. To ba a karɓa, ba a karɓa, ba a karɓa, kar mutum ya karɓa. Kayanka, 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 kai ka san kanka, kai ka san kai wane ne, kai ka san me yake cikin jakanka. Idan an tsaye da kai aka ce an bincike jakanka, to kai ne kaɗai ka san me yake cikin jakanka. Kawai ka sani. Amma idan ka bari aka baka jaka ko kuma aka baka jaka, idan suka zo garin ɗaukan nasu za su iya canjin. Sai su canjin jaka, daga nan zai iya fita da jaka ko kuma ya bari ya tafi ya je ya barka, ya barka da damuwa. Dole a sa ido a wannan. So tun daga gida a sani cewa iyaye a riƙa gaya musu, kakanninmu a riƙa gaya musu, wayanda ba su yi makarantar nan ba ya kamata a gaya musu san me ake ciki. Dole su zamanto suna gyara irin wayannan abubuwan. Sa'annan abin da ya biyo baya, dole ka sani cewa duk abin da ake nema na passport, wannan passport ɗin da aka baka, international passport yana jikinka da dukkan documents ɗin da aka baka. Shine abin da zaka tafi da shi. Shine abin da zaka tafi da shi.
Ƙasa da ba naka ba,
ƙasa da ba naka ba, dole ka zamanto. Ba na manta, ina so in ba da wannan misali saboda duk abin da aka ce in dai kin yi bita da su, kayanki ne ko kayanka ne Alhaji, kar ka kuskura ka bar shi a Najeriya. Kar ka kuskura ka bar shi kawai, ka tafi da kayanka, ka nema ɗan jaka, ka nema wani abin da zaka sa ka tafi da shi domin zai maka rana. Ni ɗin nan da kaina bana mantawa, 2010, 2010 da na je aikin hajji wani abu ya faru. Da na je aka bani BTA. Lokacin da aka bani BTA, ashe an bani BTA na tsakiya ne. Na tsakiya aka bani, maimakon a bani na babban kujera. Lokacin ana biyan babban kujera, biya na tsakiya, ka biya ƙaramin kujera. Sai aka bani na tsakiya instead. Na tafi da wasu baba sai na riƙe musu. Lokacin da na riƙe musu, yauwa, lokacin da na riƙe musu muka tafi ne, I was thinking, eh, an haka ne aka bayar. Wallahi tunani bai je mun in duba ba ko waye in gani. Ha, ina zuwa sai na ce, "Ah, ya BTA ki kam?" Ni ban duba nawa ba fa, sai na duba na wannan baban. Sai na ce, "Ah, BTA ki, ke ma a'a, kin biya babban kujera ki?" Sai ta ce, "A wannan ai ita wata mata," sai ta ce ma, "Ai ba na babban kujera." Sai ta ce, "Eh, ba na babban kujera." Sai ta ce ma, "Ah, malama, ke ma kamar naki haka." Sai na ce, "A, ni nawa na babban kujera ne." Kamar wasa sai muka ɗauka kawai muka duba. Muna duba BTN da aka bani a hannuna, kuɗin na kujeran tsakiya ne, ba na babban kujeran aka ban ba. Kin gane? There and then sai muka realize cewa ashe ma ba a bani na babban kujera ba. Da Allah ya taimake ni, jakar da na riƙe a hannu, hatta receipt ɗin da na biya na aikin hajji da komai da kika sani, babu abin da na bari. Na sauko. Na sauko, na je na nemi officer lokacin, na ce gashi gashi, suka ce min a'a, tunda mu first flight ne, su kuma suna last flight, za su zo kenan. Da ya zo sai ya ce min, shi da na samu wani jami'i haka, sai ya ce min ai ba za a iya min komai ba. Ba abin da za a iya mun saboda Babu receipt, babu waye. Na ce a'a. Na koma na ɗauko. Ƙarshe dai ina baki labari, Hajiya Bilki, a kuɗinsa, dan na ce ni ba zan yadda ba. Ba ƙarya.
Ba ƙarya.
Na ce ni ba zan yadda ba, dan ba zan zo Makka da BTA na da zan zo in ci abinci in huta ba. A zo a yi a kuɗin shi ya ci. Na ce kai ka bani tun da ka san
Kin yi tafi da gidanka ya taimake ki.
Na ce ga takarduna genuine ne duka. Saboda haka ka bani, in ya so kai in ka je Najeriya sai ka je ka cire. Haka muka yi. Yauwa, haka muka yi. To kin gani ya mun amfani. Kar ki bari ki rage wani abu a baya da zai zo, ko ka rage wani abu a baya da zai zo ya zame maka damuwa. Abu na biyu shine, ba na mantawa in an ce uniform ɗin nan yana da amfani sosai. Saboda akwai takaru. Wannan uniform ɗin da wannan hijabin shine identification ɗin mutum. The same ni ɗin da nake ba labari. Wata rana na je, wannan kuma ina jin ko 2014 ne, shi ma na je zan siya abu ne. Sai na sa doguwar riga baƙa. Na sa doguwar riga baƙa. Daga sama na sauko zan siya abu. Kawai sai ga askar za su kama ni.
To.
In ba wasa ba za su kama ni. Sai ga ana dawowa daga masallaci lokacin sai ki ga an fara, "Malama Juwairiya," ana ta ihu, "Malama Juwairiya."
Da an yi wuf da ke kin dawo Najeriya.
Balarabe sai ya tsaya yana kallo haka, wu. Tun daga ranan ni ma ban taɓa, ban sake fita babu. Daga sama kawai saukowa na yi don zan siya abu.
Ikon Allah.
Saukowa na yi zan siya abu. In gaya miki, aka fara, suka dinga ihu, suka dinga ihu. To kin gani, da yanzu da a ce an tafi da ni, kafin a fito da ni na wahala.
Kin wahala gaskiya.
Misali, kafin a fito da ni na wahala. Saboda haka shawara ne ma alhazai mai ƙarfin gaske. Idan aka tafi ƙasa mai tsarki, wannan uniform shine zai gane cewa kun bambanta da waɗanda ba alhazai ba, ko kuma masu boge wanda suke yin amfani da sunan alhazai su yi cuta ko su yi wani abu.
Amma wasu cewa kamar ƙauyanci ne, malama, wai saka uniform.
Yawwa, to ai matsalar mu kenan. Kin gane ne, Hajiya Bilki, matsalar mu kenan. Sai mu gani kamar duk abin da aka ce maka doka, sai mu yi ƙoƙari mu ce za mu take doka. Kuma abu ne wanda zai taimake mu. Guda nawa aka kama? Haka su babu ruwansu. Su mutane ne masu bin doka, masu bin ƙa'ida. Duk abin da aka ce su yi, Hajiya Bilki, shi suke yi. Ba wai irin ba ne ba a gida kike ba, balle ki ce wai za a je a ce wai ke 'yar wane ne ko ɗan wane, ba su san ka ba, ba abin da ya dame su. Abin da suka sani shine wannan uniform ɗin 'yan Bauchi ne, ko wannan uniform ɗin 'yan Lagos ne, ko wannan uniform ɗin 'yan Kaduna ne, ko 'yan Jos, ko 'yan wani wuri haka. Abin da suka sani kenan. Wannan shine yaren da suke fahimta. Matuƙar babu wannan, to tabbas mutum ya shiga uku. Sa'annan idan aka zo aka tafi, misali, an haɗa mutane a bus, an haɗa, mu zama very humble, wato mutum ya zama a nitse, ya zama meye ya kai shi, ya san me yake yi.
A wannan bus kiga ana faɗa, ana zagi, wallahi tallahi.
wallahi Sai kiga kuma kin ga Makka wuri ne ko wanda sai ka yi haƙuri, iya haƙuri. Gaskiya sai ka yi haƙuri, iya haƙuri. Idan ba haƙuri ka yi ba, sai ka je kawai ka zubar da aikin. Ka je kana ta ashar, kana ɓata rai da mutane. Haƙurin wani irin haƙuri ne mutum zai yi. Ko ba haka ba ne? Yawwa, shine mu sani cewa mafi alkhairin guziri dama taƙawa ce. Haka Qur'ani ya ce, mafi alkhairin guziri ita ce taƙawa. Mutum ya zamanto yana da taƙawa. Kar mutum ya je yana faɗa, yana jidali, yana waye, ya je ya zubar da aikin hajjinsa. Dole mutum ya zamanto mai haƙuri, mai sa Allah a gaba, ya san me ya kai shi. Domin za ki ga mutane daban-daban. Mutane ne wanda aka haɗa kusan mutane ne a duniya da halayya daban-daban. Dole ka zama, kar ka ce za ka ɗauki wannan hali na gida ka kawo. Abu ne wanda yawanci za ki samu in an ci sa'a ne ka samu irin abincin da kake so za ka siya da kuɗinka. Abu ne ba ɗakinka ba, ba gidanka ba, ba garinku ba. Kuma ibada ka je. Dole mutum ya zamanto mai haƙuri, mai juriya, mai sanin ya kamata. Sa'annan a cikin yanayi kuma muna maganar tsafta. Akwai abubuwa da dama. Wallahi in aka zo ɗaki sai ki zo mutane sai su mai da ɗaki kaman kawai sun samu bola. Sun samu bola. Za a zo ɗaki, wata abin da suke a ɗaki shine za a haɗa kuɗi. A haɗa kuɗi za a siya ɗan kaman mopper ko kuma a siya brush ɗin shara. So na wanke toilet. Wallahi wasu in gaya miki su ba abin da ya dame su, ba su san wannan aikin Allah ba ne. Ba su san aikin Allah ba ne. Sai ki ga mata ko ki ga namiji ya zo ya tashi ko ya kama hanya ya tafi, a'a, ya barka da datti, sai ki san an samu mutum ɗaya. Wannan mutum ɗayan da yake daurewa ya fi su lada. Ya fi su juriya, because shi zai samu lada ko ita za ta samu lada ta daure. To ya kamata mu zamanto masu dauriya, masu sanin darajar mutum da kiman mutum da martabar mutum. Kar mu zo muna sake layi kawai dan kawai mun zo mun gani kawai, a'a, mun kama hanya mun je mun, yawwa, kin gane irin wannan?
Kowa ya je da halayyansa, je a yi ta ƙazanta, a yi zaman taron a ɓata shi.
kawai Kuma one more thing again. Kin ga idan aka je Saudi Arabia nan, there are so many things da yake faruwa. Abubuwan da yake faruwa shine da yake ana haɗa mata da maza. Ana haɗa mata da maza a tafi aikin hajji.
To idan aka je sai ki ga wata mata wallahi za ta zubar da kimanta, za ta manta wai matar aure ce. Tana magana da maza wannan barkatai tararara, ta yi magana da wancan Ta samu freedom.
freedom.
Sai ki ga babu kamun kai a cikin al'amuranta kwata-kwata, babu kamun kai. Shi kuma wannan namijin sai ki ga ya manta wai mijin aure ne, ya manta yana rufe shi ambassador ne na garinsu, na ƙasarsu, duk wannan an manta. Ambassador ne na state ɗinsu, duk wannan an manta. Ai ta abubuwa barkatai da ba shi ne ba. Ai ta abubuwa barkatai da ba shi ne ba. Sa'an nan kuma kira ga alhazai. Idan an je, wallahi ibadan da kika iya a Najeriya ko ka iya a Najeriya, kar ka rena shi. Domin kana zuwa, daga zaran ka kama hanya ka je wannan wurin, sai ki je ki ga sallah iri-iri. Wasu mutanenmu sai su bar abin da suka koya, za su je ki ga Balarabe ne ko ɗan Indiya ne ko ɗan wane ne, suna wani irin ibada da ba shi ne ba. Mutane ne daban-daban, mutane daban-daban. Akwai 'yan Shi'a, akwai 'yan ɗarika, akwai 'yan Izala, akwai 'yan Ahlus Sunna, 'yan waye, duka an taru a wurin.
Daban-daban.
Daban-daban. Ko ba haka ba ne? Daban-daban, da wanda ya iya da wanda bai iya, duk ana tare. Ko ba haka ba ne? Wani sai ki ga wani sallah ana wani zaman tahiya kamar na maciji. Sujjada za a yi shi a yi flat a ƙasa, a yi waye. Sai ka je ka ce za ka sake naka don ka ga Balarabe ne ko don ka ga wata Indiya ko ka ga waye. Ba haka ake ba. Najeriya ana ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen bita. Allah ya saka malamanmu da alkhairi, Allah ya biya su da gidan aljanna. Wallahi ana ƙoƙari. Sa'annan wannan NAHCON ɗin, NAHCON, wannan jami'an alhazai ɗin nan, wallahi ba ƙaramin ƙoƙari suke da alhazai ba. Ba ƙaramin ƙoƙari, domin gaskiya Najeriya, wai hukumar alhazai na Najeriya sai dai kawai Allah ya saka musu. Suna tarereniya wallahi da alhazai gabas da kudu, yamma da arewa, babu abin da ba sa yi wa alhazai gaskiya al'amari. Za ki je za a baku special treatment, a'a ɗaki za a baku a natse, a baku in mutum ba shi da lafiya, yayi wa duka wannan ana nan. Sai dai kawai wani abun lura da dubawa, maganan jirgi. Gaskiya maganan jirgi wannan ina tunawa 2019 na yi wannan ƙorafin ma. Na yi wannan ƙorafin, muna ja da hukumar NAHCON. Idan za a tafi gaskiya su riƙa taimaka suna ba da nurse, because kin san abin da yake faruwa ne, sometimes za a tafi su suke ba da nurses. So idan aka zo jirgi ba a gane su wane ne nurses, kuma muna tafiya ne da iyayenmu da kakanni. Wani lokaci sai ki ga mutum bai taɓa shiga jirgi ba, jirgi ne for the first time. Wannan tashin jirgi, phobia tashi, wannan tashin jirgin sai ki ga mata ta fara amai ko ki ga jini ya yanke wa mata. Good. Sai ki ga jini, ba a sabo da jirgi ai. Ba a sabo da jirgi. To ki imagine kai da ka saba yanda yake maka, ballantana a ce mutumin da bai saba ba ya shiga for the first time. Wasu za ki ga za su iya fitsari a jiki, wasu za ki gani za su tashi jiri zai ɗebe su, wasu za ki ga kunnen su zai dum, wasu za ki ga jini ne ya ɓallo musu. Haka nan sai ki ga jini. To at the end of the day, in baka da wani cuta ma, anjima sai ki ga cuta zai iya kama ka a wurin. To in ya kama ka, wannan ya kamata a dinga ba su special treatment, a gwada sai a san da waye za a tafi. In an tafi za a iya nuna ko nurse ko doctor a cikin jirgi. Za a tafi, in aka samu wani problem mai kama da haka za a iya nuna su. Za a nuna su, za su iya sa uniform ɗinsu a gansu. In an samu problem a cikin jirgi, za a je wurin wance ko za a je wurin wane, sai a je a gyara. Kin gane wannan? Sa'an nan kar mu manta, alhazai in an je, kowa ya san matsalan da muke da shi yanzu. Matsalan Boko Haram, kidnapping, banditry. Kar mutum ya je ya zauna yana yi kamar yana ya ce ta roƙon kuɗi, ya je yana irin ɗawafin nan, wani irin ɗawafi na jahilci, na waye, ya zo kin ga wasu irin wani umra da aka nuna wani mutum yana ta faɗan You know, wallahi abun kunya.
wannan shekara, ai ta ɗaukan pictures. wallahi malama, Gabaki ɗaya yanzu social media ya koma Saudiya. Umra wannan shekaran ai an ga abubuwan mamaki sosai.
Abubuwan mamaki ki gani.
To haka za a maimaita shi a hawan Arfa.
Fi sabila. Wai ki ga wai mutum yana ɗawafi da ana son zuciyarka ya ta'allaka da Rabbul Izzati. Kana kaskantar da kanka wa Rabbul Izzati, ga ka Allah ya kawo ka, bai kawo dubu ba. Kana so ka roƙi abin da za ka roƙa, ka roƙi duniya, ka roƙi lahira. Masifan da aka cike yanzu, sai ka mutum yana haka, yana haka. Labbaik Allahumma labbaik. Ana nan, shigo, shigo hoto, shigo. Fi sabilillahi, for crying out loud. Me muke nema a rayuwa? Tsakani da Rabbul Izzati, me muke nema a rayuwa? Wannan ai ya zame mana masifa, ya zame mana tashin hankali. To ya kamata mu mai da hankali. Ko kuma irin an ji kaza kaza, ki ga ana neman su celebrities, ana nema, sai ki ga a je a zauna ana abin da ya kai mutum daban, abin da zai je ya yi daban. Fi sabilillahi. Akwai matsala gaskiya.
Yanzu malama, kaman wanda suka isa na farko, za ki ga maybe Madina za su tafi. Maybe idan dab da lokacin hajji ne shine za a tafi Makka. To yawancin wajen ɗauka a mikati, za ki ga ana yawan, especially ga su waɗannan sabbin. Za ki ga ana samun Yawwa, ana especially
Tana haila. yawwa, to tana haila. Haila sai ki, shi yasa na faɗa miki na ce hukumar alhazai suna ƙoƙari, NAHCON suna ƙoƙari, malamanmu suna ƙoƙari. Wallahi malaman, don ana haɗa da guards mata za su tafi ga mazan nan. Za a je, in aka je wurin da za a je a ɗauki miƙati na za a sa, za a yi wanka ne daga Madina, kin ga za a yi wanka, za a sanya harami, za a zo duk abin da za a yi, wallahi za a nuna muku. Idan kina haila ma za a gaya miki ne ki wanka, ki sanya harami, ki ɗauki niyya tun daga wannan, daga miƙati za ki ɗauki niyya, za ki Ba a bari, you are not on your own. Sai dai in kin yi taurin kai, kin je kin yi abin da ba shine ba, ki je ki samu matsala, ko kuma alhaji ya yi taurin kai, ya yi abin da ba shine ba, ya samu. Sa'annan one more thing, kuɗi da ake bayarwa na wannan BTN da ake ba, an baka kuɗi ne ka ci abinci. Idan duk duniya kina neman masu kawo tsaraba, ki same mu 'yan Najeriya.
Ai ƙarshe wallahi ba yi ba ma kamar
sai an zo an je an taro tsaraban, wallahi sai an zo kejin da aka ba mutum, ki zo ki ga ana zubar da kaya. Ko kuma ki ga za a dawo, ki ga su kamar mahaukata. Kamar mahaukata a airport. Ki ga mata ta sa kaya 20 a jikinta. 20, 30. Wallahi abun tsoro, abun waye waye. Duk abin da aka ce maka,
wanda duk sai ga Najeriya yanzu mene babu kan.
You know?
In ka dawo, wallahi idan if it's necessary, za ka saya a nan wajen.
So irin wannan abun muna gani kaman za ka zo, ka zo ana cire kayanka da ka siya da kuɗi, ana
watsar. Ba a zuwa ibada ma kamar da ake zuwa yawon sayen kayayyaki, kamar wajen an je wajen buɗe, mene, yawon buɗe ido.
Kuma akwai mutanen mu, akwai abin da suke still, za ki ga sabil, in ana ba da sabil, sai ki gansu da nama na sabil ana busar da shi. A cikin ɗaki fa, a cikin ɗaki fa, ki ga an so sun ga awuf, an ga nama, yawwa. Sai a ɗebi nama sai a busar da shi. Kin ga su Larabawan nan ana sabil, a zo a mota, a mota ana sabil, sai ki ga an cire nama, an zubar da shinkafa, a zo ki ga ɗaki an shanya nama, kuda na bi, abubuwa ba kyan gani. Wallahi ba kyan gani. Ki ga liftan nan, in za a hau liftan nan ana faɗa, kejin da mutane mai zai iya ɗauka, ga abin da zai iya ɗauka. To ku natsu, ba za su natsu ba. Kin gane wannan? Ba za su natsu ba, sai a zo ana samun matsala, ana samun matsala, ana samun matsala. Kin gane wannan? So irin wa'annan dole mutum ya san me yake ciki a wannan, ya kamata ya. Sannan idan aka zo haɗa kayan, duk abin da aka faɗa, namba da aka ce ka rubuta da sign da aka ce ka rubuta a kaya, ka tabbatar da kana rubuta shi. Mutum da ya zamanto mai bin doka da tsari. Sannan idan aka zo aka je nan, in aka ce ku bi nan, inda aka ce ki bi, ba wai kafafa ba ne, ba wai iya yi ba ne. Zaki je, na taɓa, ina ji ko shi kuma 2012 ne ko 2000 nawa ne, wani Makka shi ma, ba na manta, a Mina. Wallahi a Mina. Balki, ana zaune a Mina na matan da suka fara za su yi dambe, da ƙyar aka raba su. A Mina da harami a jikinsu za su yi dambe. Sai ta ce mata, ta kalle ta, ta ce mata, "Mun yi part 1 a Saudi, za mu yi part 2 a Najeriya." Abun mamaki, abun mamaki. Ana raba dambe, za su yi dambe da kika sani.
Amma ya hajjin su Allah mai karɓan ibada.
yake? Ta ce, "Kai, ya subhanallah, ina haji Ina haji a nan, ina haji, ina haji? Sai dai a je a makalo haƙori, a kawo hajin da inda zaki je ki sallah a Ka'aba, duk duniya babu inda zaki samu ladan da kika samu a wannan. Ki je Madina, duk duniya babu inda zaki je ka samu lada irin wannan. Fi sabilillah, sai za a je a shiga Rauda. Sai za a shiga Rauda a Madina, ki ga ikon Allah. Ba za a, sai ki ga ana ihu, ana waye, ana waye, abubuwa marasa daɗi, abubuwa marasa misaltuwa wani iri wallahi. Akwai mutane da ki gansu wasu har waƙa suke a wurin, ki ga abubuwa mara fasali, wallahi mara fasali. So gaskiyan al'amari ya kamata mu ji tsoron Allah. Mu sani cewa ibada muka je yi, ba wasa muka je yi ba. Opportunity muka je yi. Opportunity muka je yi. So saboda haka, sorry, opportunity muka samu. Opportunity muka samu, Allah ne ya ba mu. Saboda haka mu utilizing wannan daman da muka samu. Ba wai mu je muna zubar da shi, muna zubar wa ƙasar mu da mutunci da kima da waye waye ba.
Inda za ka gane haji kiran Allah ne, malama, akwai mutane da dama wanda na san yana biya wa mutane Makka su je, amma Allah Ubangiji bai kira shi ba har ya koma. So wannan dama ne ka samu ka je, yana daga cikin shika-shikan musulunci, kuma ka je ka yasar da shi a wannan kawai.
Wallahi ka je ka yasar da shi. Ka samu ka je, aka ce in ka je ka yi aikin haji, Allah subhanahu wataala ya karɓa aikin hajjinka, zaka dawo kamar jaririn da aka haife shi, bakka da zunubi, bakka da, ba za ka yi kwaɗayin wannan abun ba. Ba haƙori, of course, in kika je, ado ne. Amma dai ado zaka zo ka duba wannan abu, ka je yawon kasuwa a je nan, ki ga ana barkatan magana, yasassiyar magana, babu kama kai, babu waye. To wannan gaskiya bai zama ibada ba. Ya kamata mu zamanto masu riƙe mutuncinmu, masu kima, masu martaba, masu sani ya kamata, mu dawo wa ƙasar mu Najeriya da martaba, sa'annan a yi alfahari da mu yadda aka saba yi. Sa'annan mu ci gaba da roƙo wa ƙasar mu masifar da Allah subhanahu wataala ya addabe mu da shi, halayyar mu, yawwa, ga siyasa, Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari. Kar Allah ya bar mu da dabarar mu. Yawwa, kuskuren da muke a rayuwa Allah ya yafe mana. Allah subhanahu wataala ya zuri'an mu albarka. Ubangiji rahama, Ubangiji kuwa ya sa mu cika da kyau da imani. Ire-iren haka, insha Allah.
Gaskiya malama, zan so mu tattauna layya a haji da zama Arfa dai ko a gurguje ne, to amma kuma lokaci ya zo kan iyaka.
Insha Allah.
Maybe wani sati tunda mun doso layya.
Insha Allah.
Ya waye ya wajaba mishi ya layya, yaya ake, wanda shi ma ya kamata a ce mu a wannan fili namu mun tattauna domin ya amfani masu kallo da sauraron mu. To alhamdulillah, mun zo kan iyakan wannan shiri a wannan sati, sai idan Allah Ubangiji ya ba mu aron rai, za mu sake dawowa da kuma wani sabon shiri.
Shiri da sabon topic domin gare ku masu kallo da sauraron mu. Ni wanda na jagoranci wannan shiri, Bilkisu Abubakar Sambo, da Malama Juwairiya Usman Suleiman, sai wani sati insha Allah.